Sajida ke ta maimaitawa a mafarkinta, har sai da ta tashi a firgice, bakinta ɗauke da salati. Don sai ta ga kamar a gaske ba mafarki ba. Sai da ta ga ƙofar ɗakinta a rufe yake ta tabbatar da mafarki take. Take ta haɗa gumi. Ta kalli hannunta da ta riƙe wasiƙar da ta rubuta wa Sajida. Ta ɗago ta kalli agogo ta ga ƙarfe 12 na dare. Ta miƙe tsaye da sauri don har ga Allah so take ta gudu ta bar gidan. Don rayuwarta a cikin hatsari take, tunda har Kabiru ya fara yi mata barazana a kan zai kashe ta idan ba ta gudu ba, wata rana zai kashe ta ɗin. Jakar da ta zuba kayanta ta ɗauko, bayan ta ajiye takardar a ƙarƙashin filo. A hankali ta fara ƙarewa ɗakin kallo, hawaye na zubo mata. Haƙiƙa Sajida ta riƙe ta tamkar 'yar cikinta. Ba ta taɓa barin ta ta yi maraici ba, duk da dangin mahaifinta sun watsar da ita. Mahaifinta ma gani take ya manta da yana da ita, don bai taɓa neman ta ba. A yanzu ba ta san hannun wa za ta faɗa ba. Ta fi minti 30 a tsaye tana zubar da hawaye, tana tunanin halin da ta tsinci kanta a ciki. Ta yi matuƙar nadamar leƙa Kabiru, don da ba ta leƙa shi ba da duk haka ba ta faru ba. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin ta fita falo, ƙirjinta na dukan uku-uku. Fitilar falon ma a kashe take, ko'ina shiru sai ƙarar fanka. Cikin sanda ta nufi ƙofar fita daga falon, ta murɗa a hankali ta fice tare da rufo ƙofar. Duk abin da take yi jikinta rawa kawai yake. Taku uku ta yi ta ji motsin buɗe ƙofa. Cikin zafin nama ta shige cikin fulawoyi da ke kewaye da jikin bangon. Rintse idonta ta yi da ƙarfi don ji ta yi abu ya soke ta a baya. Ta ɗauke numfashinta a lokacin da Kabiru ya fito yana dube-dube. Ganin bai ga kowa ba ya sa ya yi bayan gidan don ya duba lafiyar karensa. Yana yin bayan gidan Yasmin ta fito daga fulawoyi ta shige cikin gidan da gudu. Ta buɗe ƙofar ta ta shige tana sauke ajiyar zuciya don ta bala'in tsorata. Ta ɗauka Kabiru zai ganta. Ba haka ta so ba, ta so ta gudu a yau, don ta bala'in tsorata da Kabiru. Amma ko ba ta gudu yau ba sai ta gudu gobe. Tana jin motsinsa a bayan gidan sai da ya jima kafin ya koma ciki. Sajida a firgice ta tashi daga baccin da take ta hau kalle-kalle. Ganin Kabiru a gefenta ya sa ta hau tashinsa tana ci gaba da kallon bakin ƙofar. Jikinta na rawa. Karen da Kabiru ya kawo cikin gidan ta yi mafarki ya shigo yana kokawa da ita. Yana jan zaninta tana ja. Kabiru buɗe idonsa ya yi yana, "Sajida, zan bar miki ɗakin nan na koma ɗakina kawai. Don ba kya bari na na yi bacci, na gaji." Kuka Sajida ta fashe da shi tana, "Kabiru, don girman Allah ka fitar da karen nan daga gidan nan. Rabon da na yi barci cikin daɗin rai har na manta. Tun muna tsohon gida rabona da samun bacci mai natsuwa. Kullum sai na yi mafarki da karen nan, na gaji. Wallahi na gaji Kabiru. Idan har ba za ka fitar da karen nan daga gidan nan ba wallahi zan bar gidan nan. Kullum cikin fargaba nake dare ya yi, ban da mugayen mafarkai da nake fama da su." Ido Kabiru ya zuba mata cikin mamaki don ya ɗauka aikin da shugaba ya yi a kanta zai saka duk abin da ta gani ba za ta iya magana ba. Ya za a yi ya bar ta ta bar gidan bayan ya zo dab da cimma burinsa? Dole ya san dabarar da zai yi mata. Nan da kwana 3 ya san ya samu cikar burinsa. Tashi ya yi ya zauna yana, "Ya isa Sajida, tsaya ki saurare ni." Sajida tsagaita kukan da take yi ta yi. Kabiru ya fara magana yana, "Ki kwantar da hankalinki. Zan maida karen wajen wanda ya bani amma ba ya gari. Sai ranar Alhamis zai dawo. Na miki alƙawarin yana dawowa zan maida karen. Akwai ɓarayi sosai a unguwar nan, shi ya sa na karɓo karen. Don na san idan ɓarayi na jin haushinsa za su ji tsoron shigowa. Amma tun da kin saka tsoro a ranki, ran Alhamis zan maida karen, shi kenan?" Gyaɗa kai Sajida ta yi, Kabiru ya saki murmushi yana, ta koma ta kwanta. Sajida tashi ta yi tana, bari ta yi sallah raka'a biyu. Kamar kullum dai tana raka'a biyu bacci ya kwashe ta a kan sallaya. Kabiru kuwa na ganin haka ya fito daga ɗakin ya yi waje. Yasmin tuni ta ajiye batun guduwa a gefe. Don sau uku tana mafarkin idan za ta gudu sai Sajida ta zo ta yi ta roƙonta. Ba ta san me ya sa take yawan mafarkin ba. Yau har suka gama karyawa ba ta ga Sajida ta fito daga ɗaki ba. Ta ga dai Kabiru ya fita. Ganin har 11 Sajida ba ta fito daga ɗakin ba ya sa ta nufi ɗakin Sajidan don ta duba ta. Ko da ta tura ƙofar ɗakin Sajidan, a kwance ta ganta tana ta mutsu-mutsu tana girgiza ita kaɗai. Idonta a rufe ta haɗa gumi. Da sauri ta isa bakin gadon ta fara girgiza ta tana, "Umma, Umma ki tashi."
Sai dai ba ta buɗe idonta ba ta ci gaba da girgiza ta. Hakan kuwa ya ƙara ɗaga wa Sajida hankali. Ta yi waje da sauri ta ga ko su Saifullahi na nan. Ganin su Saifullahi ba sa nan da ta duba ɗakinsu ya sa ta yi ɗakinta don ta ɗauko wayarta ta kira Kabiru ta faɗa masa halin da Sajida ke ciki. Jikinta rawa kawai yake a lokacin da ta ɗauko wayarta a kan gado. Ta ɗauko wayar kenan kamar an ce ta kalli windon ɗakinta, ta ga karen a kwance yana girgiza kuma a rigingine yana wani gurnani. Sakin baki ta yi tana kallon karen, don ba ta taɓa ganin kare a kwance kamar mutum ba sai wannan. Kamar an mintsine ta ta yi ɗakin Sajida da gudu. Ko da ta shiga, girgiza da mutsu-mutsun ta ci gaba da yi. Ta ƙara fitowa da gudu ta yi ɗakinta, ta tsaya a bakin windo. Shi ma mutsu-mutsu ta ga karen na yi, sai ta fara ƙoƙarin ta haɗa tunaninta waje ɗaya. Tunanin da ya tsartar mata a zuciya ya sa ta yi waje da gudu, zuciyarta cike da tsoro da fargaba. Ta yi bayan gidan ta tsaya nesa da wajen da karen yake, har lokacin yana ta girgiza. Dube-dube ta fara yi idonta ya sauka a kan wani ƙaton dutse. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta ɗauki dutsen ta jefa wa karen.
Ya kuwa mirgina ya fara haushi ya yo kanta. Ta kwasa da gudu ta koma ciki tare da rufo ƙofar. Jikinta karkarwa kawai yake don saura ƙiris ya kawo wa ƙafarta cafka. Ɗakin Sajida ta koma ta kuwa ganta a zaune tana sauke ajiyar zuciya. Ta bi ta haɗa gumi. Yasmin kuwa tuni ta daskare a tsaye, don a yanzu abin da take zargi ya tabbata. Sajida kawai take kallo, zanin da ke jikinta ma a yau ta yi mafarkinta da shi. Ganin Sajida ta kallo ta ya sa ta nufi wajenta. Tana sannu Umma, na shigo na duba ki ne da na ga har 11 ba ki fito ba. Sajida ba ta iya ce mata komai ba don gabanta zugi kawai yake mata. Miƙewa ta yi tana bari na shiga banɗaki ina zuwa. Tana shigewa Yasmin ta fito jikinta na rawa. Don ɓoye tashin hankalin da take ciki ta yi. Dama tun da aka kawo karen nan ta san da akwai manufar da ya saka Kabiru ya kawo karen. Yanzu Kabiru ya rasa wa zai cutar sai Sajida. Mai ta masa haka da ta cancanci irin wannan zaluncin daga wajensa? A iya saninta da zaman da ta yi a gidan, Sajida kullum ƙoƙari take ta kyautata masa. Amma sakayyar da zai yi wa Sajidar kenan? Kuka kawai take na tsananin tausayin Sajida. Ba ta san meye ma'anar abin da ta gani ba. Ba ta san wane cutarwa karen zai yi wa Sajida ba. Ta riga da ta san sirrin Kabiru. A yau Allah ya haska mata abin da Kabiru ke nufi da kawo kare cikin gidan. Za ta yi iya ƙoƙarinta don ta taimaka wa Sajida, ko da kuwa nata rayuwar zai zama a cikin hatsari. Saƙe-saƙe kawai take a zuciyarta. Motsin Sajida da ta ji a falo ya sa ta goge hawayenta ta fita waje. Ta tarar da Sajida a zaune ta yi fayau da ita kamar mara lafiya. Kicin ta shige ta ɗauko flask ɗin da ta zuba mata kunun gyaɗa da kofi. Ta kai mata falon ta fara ƙoƙarin zuba wa Sajidan. Sai Sajida ta ɗaga mata hannu tana, ba zan iya sha ba Yasmin, ba na jin daɗi, ba ni da lafiya. Ban san me yake damuna ba, ba daidai nake ba. Sajida ta ƙarashe ƙwalla na zubo mata. Yasmin kuwa ta zuba mata ido ita ma idonta ya cicciko da ƙwallar tausayin Sajida. Ƙila ma jininta ake zuƙewa. Cikin rawar murya Yasmin ta fara magana tana Umma Allah ya baki lafiya. Wai mai yake damun ki haka? Sajida share hawayen da ya zubo mata tai tana ban sani ba Yasmin. Idan har zan kwanta sai na yi mugun mafarki da karen da Abbanku ya kawo. Na rasa dalili, jikina ba ƙwari, ina jin ciwo a jikina. Ban san wanda zan faɗawa ya gane mai nake ji ba. Na faɗa wa Abbanku ya ce ran Alhamis zai fitar da karen, kin ga jibi kenan. Rabona da bacci mai daɗi har na manta, har tsoron rufe idona nake yi. Umma, daga mafarkin nan da kike yi da karen nan da Abba ya kawo, za ki san ba ƙalau ba. Kin san wasu karnukan fa mayu ne, don Allah Umma ki dage da addu'a. Ki daina ma bacci, idan za ki yi addu'ar ki fito falo ki yi saboda ki yi a nutse. Ina yi Yasmin, sai dai ina fara yi bacci zai ɗauke ni. Ni gidan nan gaba ɗaya nake so ma mu bari, ni dai haɗuwar Abbanku da wannan abokin nasa bai zame min alheri ba. Don sai da suka haɗu na yi bankwana da kwanciyar hankali. Ina ta so na nusar da Abbanku ya kasa gane. Ki ga fa daga zuwa gidan nan annur ɗina ya kurmance. Wallahi ban ga alheri a tarayyar Abbanku da abokin nan nasa ba. Na dai ce wa Abbanku ya maida karen nan inda ya ɗauko. Ya ce jibi zai maida karen. Umma ki dai ci gaba da addu'a, kafin ki yi bacci ki rinƙa karatun Alƙur'ani. Ki Ki rinƙa kwanciya da alwala. Ni tun da na fara mugayen mafarkai na dage da addu'a. Na rage mafarkin, don biyun dare na yi nake tashi na yi ta addu'a. Zan saita alam a wayata insha Allahu zan rinƙa tashi biyun daren. So nake ma na kira Abbanku na ce masa zan je asibiti ba na jin daɗin jikina, zan je likita ya duba ni. Sannu Umma, ki daure ki sha kunun kin ga da zafinsa. Da ƙyar Sajida ta sha kunun kamar wacce aka yi wa duka haka take jin jikinta. Daga sallar asuba ta koma bacci. A cikin baccinta ta ji kamar ana zungura mata abu a gabanta. Ta rasa wani irin masifa ne wannan. Wajen 5 na yamma su Saifullahi suka shigo gidan a guje suna ihun murna. Sajida da ke can ɗaki ta fito da sauri. Yasmin da ke kicin ita ma ta fito daga kicin ɗin tana kallon su. Faisal ne ya fara magana cikin murna yana Abba ya siyo sabuwar mota don Leliya. Yana waje yanzu zai shigo. Umma ke kin ga kyan motar? Cewar Saifullahi yana washe baki. Sajida da ido kawai take bin su don ban ji ɗigon farin ciki a zuciya ba na siyan motar da suka ce Abbansu ya yi. Ni a yanzu ma tsoron yadda Abbansu ke kashe kuɗi nake. Don na ji wai yana shirye-shiryen tura Saifullahi ƙasar waje ya yi karatu. A ƙasa da wata 4 Abban Nusra ya yi irin wannan kuɗin. Anya kuɗin nan nasa na halal ne kuwa? Bakinsa a washe ya shigo falon yana kaɗa makulli. Ya nufo wajen da nake tsaye yana Sajida na miki sabuwar amarya. Fito waje ki ganta. So nake na mishi tambayoyi amma na kasa. Kamar wacce aka liƙe wa baki haka na bi bayansa. Na ga dalleliyar mota a tsakar gidan, ban san kuɗin motar ba. Amma na san masu kuɗi ke hawa irin motar nan, wanda ya isa ya tada kai. Yaƙe kawai nake ina masa Allah ya sanya alkhairi. Cikin murmushi ya miƙo min makullin yana ke na siyawa, Sajida. Babban burina dama na samu kuɗi ki ji daɗi na faranta miki. Ba kaina na siya mawa ba ke na siya mawa. Sakin baki na ina kallon sa ya gyaɗa min kai. Ni kuma Abban Nusra ba ka siya wa kanka ba sai ni? Kin cancanci na siya miki Sajida. Girgiza kaina ne na maida masa makullin ina ba zan karɓa ba Abban Nusra. Don duk wanda ya tambaye ni ina na samu motar nan ban san mai zan ce masa ba. Take ya haɗa rai ya hau masifa kamar zai kawo min duka. Wai so nake na ce sata yake yi ba ta hanyar halal yake samun kuɗinsa ba. Ni dai shiru ne ban ce masa komai ba. Sai ga shi a ranar ya yi fushi ya ƙi kwana a ɗakina. Duk haƙurin da na ba shi ya ƙi ya saurare ni. Washegari ma ko ta kan Sajida bai bi ba. Yana tashi ya shiga kicin ya dafa abinci da ya ji namomi ya zuba a filet ɗin da yake kai wa kare abinci. Don da kansa yake haɗa wa karen abincin da yake ci. Zuciyarsa cike take da farin ciki. Don a yau zai samu cikar burinsa. Don idan komai ya tafar masa yadda yake so ya zama multimiloniya. Har ya ɗauki abincin zai yi waje ya ajiye saboda fitsarin da ya mugun matsarsa. Sai ya nufi banɗaki don ya yi fitsarin. Yasmin da ke laɓe tana leƙensa da tun jiya take addu'a Allah ya ba ta sa'a da nasara. Ganin ya ajiye abincin ya sa ta fito da bala'in sauri. Hannunta ɗauke da shinkafar ɓerar da ta nemo tun a jiya. Tana zuwa ta juya shinkafar ɓeran gabanta na mugun faɗuwa. Ta fito daga kicin kenan ta ci karo da Kabiru. Cikin mugun faɗuwar gaba ta ja da baya ya shige yana watsa mata mummunan kallo. Ta yi waje da gudu. Ya ɗauki abincin ya yi bayan gida. Yana zuwa ya tsuguna a gaban karen ya ajiye abincin a gabansa. Da sauri karen ya fara cin abincin yana kaɗa jelarsa. Kabiru kuwa sai shafa masa baya yake yana tunanin yacce zai yi a daren yau. Don abin da aka ce ya yi wannan da zai yi ya fi kowanne wuya da hatsari. Ganin karen ya daina cin abincin ya sa ya daina shafa shi. Yarab karen ya zube a ƙasa bakinsa na fitar da kumfa. Hankali a tashe Kabiru ya miƙe tsaye yana kallon karen. Tun karen na motsi har sai da ya daina. Hankalinsa a mugun tashe ya girgiza karen. Ya ga ko motsi ba ya yi, babu ma alamar rai a jikinsa. Wani irin ja da baya ya yi cikin azabar tashin hankali. Ko ba a faɗa masa ba karen dai mutuwa ya yi. Wani irin ihu ya saka yana Yasmin kin kashe ni. A haukace Kabiru ya rinƙa girgiza karen yana kuka wiwi. Shi kaɗai ya san wahalar da ya sha kafin a iya haɗa masa abin da zai yi ya samu cikar burinsa. Sai a yau da zai samu cikar burinsa Yasmin ta kashe masa arzikinsa. Ya ɗauki abincin ya ƙura wa filet ɗin ido. Zuciyarsa kamar ta yi bindiga saboda baƙin ciki. Ba mai masa aika-aikar nan sai Yasmin, wacce ta saka masa ido.
Sai ita. Daga fita ya yi fitsari shi ne ta shiga kicin ta je ta masa wannan aika-aikar. Shi kenan duk burikansa da wahalar da ya sha ya tashi a banza. Yasmin ta jawo mai asara. A wani irin haukace ya yi cikin gidan jikinsa na wani irin rawa. Ba abin da zai hana ya raba Yasmin da ranta a yau. Bugun da ya yi wa ƙofar falon ya sa Sajida miƙewa a tsorace tana "Abban Nusra lafiya?" Ko kallonta bai yi ba ya yi hanyar ɗakin Yasmin. Yasmin kuwa tun da ta ga ya yi waje ta shige ɗakinta ta kulle. Wani irin tsoro ne ya shige ta a lokacin da suka haɗu a ƙofar kicin. Sai ta ji ta fara nadamar ma zuba shinkafar ɓeran. Don ta san in dai karen ya mutu a take dole Kabiru ya zarge ta. Tunda ya ci karo da ita a lokacin da take fitowa daga kicin. Ƙirjinta kamar ya faɗo saboda fargaba ta tsaya a windo tana kallon su. A lokacin da karen ya zube a ƙasa ta ji Kabiru ya kira sunanta. Banɗaki ta yi a guje don ta san yau kashinta ya bushe. Kuka kawai take, a jiya ta yi mafarkin karen na ta cizon Sajida, har sai da Sajida ta daina motsi. Sau biyu tana mafarki a jere. Haka ne ya sa ko da ta tashi sai ta ji gaba ɗaya ta kasa samun natsuwa. Zuciyarta ta yi ta raya mata da ta zuba wa karen maganin ɓera. Don daga mafarkin da take ta san karen su Kabiru ne so yake ya cutar da Sajida. Ba za ta iya zuba ido tana kallo ba, dole ta yi wani abu. Bugun da Kabiru ya fara yi wa ƙofar ta ya sa ta saki ihu, don ba ƙaramin bugu yake yi wa ƙofar ba. Ta tuna yadda ya rinƙa rantsuwar zai kashe ta idan ta ƙara yi masa shishshigi. Sajida kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba da ta ga yadda Kabiru ke ƙoƙarin ɓalla ƙofar ɗakin Yasmin, yana rantsuwar sai ya kashe ta. Cikin tashin hankali ta fara magana tana "Abban Nusra, mai Yasmin ɗin ta yi maka haka?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.